Wannan da kuke gani wani mutum ne wanda ake suspecting informer. So amma kamar yadda Bahaushe ya ce, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga shi yanzu za ku ji bayani daga bakin shi. Da farko malam, menene sunanka?
Hamisu Abdullahi.
Wane ne?
Hamisu Abdullahi.
Hamisu Abdullahi. Kai mutumin ina ne?
Ni ɗan mutumin Kabara ne.
Ƙabrawa. Ƙarƙashin wace masarauta?
Kwaro.
Warwar ko? To alhamdulillah. Kamar yadda ka sani muka sani da Usaini Saini wanda ake kira Saini da Hassan da ni da kai duka mun san ɓarayi ne, haka ne?
Tabbas.
Masu laifi ne wanda gwamnati tana neman su ruwa a jallo, haka ne?
Masu Haka ne tabbas.
Amma a wayarka da muka samu da kuma kai kanka yanzu da ka shaida mana cewa kana waya da Husaini ko?
Eh, ƙwarai.
Yana kiranka. Ranar Alhamis ya kira ka, da ya kira ka me ya ce maka?
Na ce mashi, ya tambaye ni ma'aikata sun fito, na ce mashi.
Ban ji ba.
Na ce ma'aikata sun fito, na ce mai i.
Ka ce mai ma'aikata, ya tambaye ka ma'aikata sun fito, ka ce mashi sun yi wajen ina?
Sun fito. Eh. Na ce mashi sun dai gusun. Ga nan kwari suka nufa ina suka yi shine ban sani.
Yawwa, ranar Juma'a ya kirawo ka, me ya ce maka?
Ranar Juma'a. Shi ma kira na ya ce ma'aikata sun fito.
Ka ce mashi me?
Na ce mashi i tabbas ranar Juma'a ranar an hita ko? To ranar an hita ya tambaye ni ce i gaskiya sun hito sun yi gusun.
Akwai wani memban mu ɗan asalin Kwari wanda ake kira Mani Abdulhadi, wanda aka kashe ta wajejen shaɓa-shaɓa ɗin nan. A ranar mun samu shi Hassan ya kirawo ka, da ya kirawo ka kafin a kashe Mani me ka ce mashi? Ya tambaye ka ma'aikata sun fito, me ka ce mashi?
Cewa ne dai ma'aikata sun fito. Da ya kira ni.
Da ya kira ka ya tambaye ka ma'aikata sun fito, sai ka ce mashi me?
Eh, na ce mashi i gaskiya sun fito.
Sun yi wajen ina?
Na ce sai wajen Kwari suka yi sun dai gusun. Ko ba gaskiya ba.
Me sunan garin ku ka ce?
Kabara.
Ƙabrawa. Yanzu ka taso ka dawo Faru Maje. Haka ne? Daga Farun Maje muna kallon ka idan ma'aikata sun taho za su kirawo ka ko kuma in sun zo sun wuce su tambaye ka cewar ma'aikata sun fito, muna kallon ka suna kiran ka. Kai kuma a wannan lokacin ya kake ce da su? Daga Farun Maje suna kiran ka, ba su kiran ka daga Faru?
Suna kira na ƙwarai.
Kana Faru inda kake, inda gidanka yake, suna kiran ka.
Tabbas suna kira. Eh, suna kira.
Su tambaye ka me?
Eh, su tambaye ni ma'aikata sun fito. Kuma ba su fito ban ce ba su fito ba. In kuma sun fito in ce na ga sun fito sun dai gusun.
Ka san da cewa ka ba su gudunmuwa sosai wajen kashe Mani? Baka sani ba.
Da Allah.
Baka san ka ba da gudunmuwa ba, na yarda da wannan. To amma dai ka yarda cewar su ne suka kashe Mani.
To, tsakanin da Allah ban da tabbacin wannan.
To ai ranar sun kirawo ka minti kaɗan da kashe, kafin a kashe Mani sun kirawo ka.
Tsakanin da Allah wannan ne kam shine ba ni da tabbaci.
A'a, ranar da aka kashe Mani sun kirawo ka. Yanzu muka gama maganar da kai kuma ka ce za ka faɗa min gaskiya.
Eh, gaskiya.
Ranar da aka kashe Mani sun kirawo ka, suka tambaye ka ma'aikata sun fito, ka ce masu me?
Sun fito.
Ka ce masu sun fito. Sun yi wajen ina?
Sun yi gusun.
Sun yi gusun, gusun wajen wane gari kenan?
Kwari, akwai Sabon Gari, akwai Kwari.
To alhamdulillahi, a cikin wannan bayanin da ka yi mun akwai wata tilastawa da nema ko wani cin mutunci da nema ko wani takura da nema akan dole sai ka faɗi gaskiya?
Babu, babu.
Ba tare da na ci mutuncinka ba ko na tilasta ka, kai ne kai alkawarin za ka faɗi gaskiya. To mun gode, idan akwai wani bayani za mu ji daga baya.